Application mai sauƙin editing. Don haka manta, idan wannan ne farkon ziyartar kuma wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Wannan application ɗin da zan nuna muku yana da sauƙin editing, kuma sannan za ka ji daɗin yin editing shi, za ka ji daɗin yin amfani da wannan application ɗin, domin shi ma yana da sauƙi kamar yadda muke kawo muku sauran application wa'anda suke da sauƙi wajen yin editing. Wannan ma yana da sauƙi wajen yin editing, za ka iya gwada amfani da shi, ko kuma idan ka gwada amfani da shi zai iya zamowa cewa ba za ka ƙara amfani da wani application ba wajen yin editing idan ba shi ba. Yawwa, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ka san wannan wane application ne. Yawwa, bari mu shiga. Ga shi nan sunan application ɗin, ga shi nan CapCut. Ga shi nan za ka iya zuwa Play Store ka je ka rubuta sunan, ga shi nan CapCut. Kuma sannan za mu ajiye muku link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye kana zuwa za ka iya zuwa ka je ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Yau bari mu shiga cikin application ɗin na CapCut kamar haka. Yau ɗan uwa, bayan ka shigo cikin application ɗin, ka ga yanda zai buɗe maka da fari. Ga shi nan wajen zai nuna maka kamar a ce project ɗin da ko kuma a ce irin editing ɗin da ka gama wanda kai saving ɗinsu suka fito. Kuma idan ka ga dama za ka yi goge wannan saving ɗin. Wannan yana ajiye maka record ɗin irin saving ɗin da aka, kuma sannan mafi yawancin application na editing suna ajiye wannan record ɗin. Shi ma gashi ya ajiye maka wannan record ɗin, kamar a ce maka a cikin wannan application ɗin da muka kawo your code ko kuma KineMaster. Yawwa, kai tsaye za mu taɓa wannan new project ɗin kamar haka. Muna so mu ƙara yin wani creation ɗin wani sabon object ɗin, za mu taɓa wannan new project ɗin kamar haka. Yawwa, bayan mun taɓa shi kamar haka, zai buɗe mana kai tsaye profile ɗinmu. Yawwa, bayan ya buɗe mana profile ɗinmu kamar haka, to za mu jira bidiyoyin su shigo. Yawwa, ga su bidiyoyin nan sun shigo. Wannan bidiyoyi ne waɗanda suka kasance gaba ɗayan su wa'innan bidiyoyi ne da suka kasance na wanda suke kan profile ɗina, ko kuma in ce bidiyoyi ne wanda na yi ko kuma wanda na je na ɗauko. Kuma sannan idan ina son in adding ɗin hotuna, zan iya taɓa wannan wajen. Ga nan photos, ga nan wajen bidiyo, nan wajen kuma ga nan stock video. Zan iya zuwa in ɗauko kowane kalar bidiyo wanda zan yi amfani da shi, ko kuma zan jona shi a jikin wannan application ɗin, ko kuma zan yi amfani da shi domin haɗa, domin zan yi amfani da shi a cikin wani application ɗina domin haɗa wani abu. To zan yi amfani da stock video ɗin nan domin a YouTube za ka gani an rubuta free stock video. To za ka iya zuwa ka ɗauko su kai tsaye a cikin wannan application ɗin, kuma na kowane social media ne. Gashi nan kamar haka. Nan wajen ya nuna mini hotuna ne. Ba zan koma stock video ba, sai dai kawai in tsaya a nan ɗin dai inda nake. Yawwa, gashi nan nan wajen, gashi nan ya nuna mana hotuna, gashi nan hotunan da muka riga muka yi downloading ɗinsu. Gashi nan.
Amma duka girman shi bai kai na wannan ba. Zai iya ƙato ne wannan.
Yauwa, gashi nan kamar yadda ya buɗe mana wannan shafin kai tsaye. Ɗazu dai na gwada buɗe bidiyon ya ƙi, amma dai yanzu gashi na je na masa gyara. Kai tsaye bari mu taɓa new project ɗin nan yanzu mu gani. Gashi nan yanzu za mu ba shi allowed. Yauwa, gashi nan mun ba shi allowed. Yauwa, gashi nan zai buɗe mana shi, ga nan nuna mana nan stock video. Yauwa, gashi nan wajen shi ya nuno mana a wannan lokacin, ya nuno mana dukkanin wasu bidiyoyi waɗanda suke kan wayarmu. Wannan dukkan wasu bidiyoyi ne wanda suke kan wayarmu. To bari in zaɓi bidiyo ɗaya in haɗa shi ko kuma in yi masa irin. Yauwa, gashi nan bari in yi adding ɗinsa kamar haka. Yauwa, gashi nan zai sake na 'yan sakwanni, ya danganta da girman bidiyon kafin ya shigo maka da shi.
Yauwa, gashi nan ya kusa cikewa 100. Yauwa, gashi nan ya cika. Yauwa, za mu iya danna adding kamar haka. Yauwa, gashi nan mun taɓa adding. Gashi nan yanzu zai juya ya je mana adding ɗinsa. Yauwa, ka gani gashi nan ya riga ya yi mana adding ɗinsa kamar haka. Yauwa, bari mu buɗe bidiyon. Yauwa, ka ga inda bidiyon ya kasance, kuma sannan za ka iya zuwa ka yi cutting ɗinsa, ko kuma in ce ka goge, ko kuma in ce ka goge ƙarshen bidiyon wanda ya nuno wannan alamar TikTok ɗin kamar haka. Zan iya taɓa kan bidiyon kamar haka. Edit. Duk da cewa ga wannan ɗin, ga alamar editing ɗin ta na makullin, zan iya zuwa nan wajen in taɓa editing domin in yi cutting ɗinsa kamar haka. Amma dai yanda ya nuna mana a haka, zan iya taɓa nan wajen domin in rage shi haka gaba. Ɗan yo gaba da shi in ɗan ƙara rage shi. Yauwa. Yauwa, kamar yadda ka gani na yi editing ɗin nan, kamar yadda ka gani na yi amfani da application ɗin nan kamar haka a cikin wannan waya cikin sauƙi. Yau ka ga yadda na rarrage shi, ka ga yadda na rage shi nan wajen. Gashi nan shi ma ya nuno mani intro na application ɗin. Yauwa, kamar haka gashi nan na rage shi. Yauwa, gashi nan yana ƙara nuna mana tsare-tsaren sa. Zan iya zuwa nan wajen ma in ƙara rage shi, amma dai zan bar shi haka. Yauwa, amma dai zan bar shi haka. Kuma sannan zan iya zuƙo bidiyon ko in ƙaro bidiyon girma ko kuma in juya bidiyon haka. Yauwa, duk zan iya barin bidiyon dai a haka a cikin wannan application ɗin. Kuma sannan zan iya saka masa audio, kuma sannan zan iya saka masa sticker, zan iya saka masa overlay. Ga nan har filter zan iya saka masa. Ga nan har convert zan iya saka masa. Zan iya format na wani abun ko kuma in cire wani abun. Zan iya kamar a ce kuma zan iya cire background ɗin iya mutum. Iya mutum haka in cire masa background kamar haka. Ga nan ya nuna mani remove. Zan iya cire masa wannan, zan iya removing na background, amma idan ya kasance green background ne shine zan iya removing ɗin background in ciro mutum shi shi kaɗai. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin a kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.